نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 195, yau 6 ga watan 11 Zulqa'da, bayan shekarar ta 46 bacin 1000, yau 4 ga watan 5 watan Mai suka 2025. Da yakon Allah za mu tashi a shafi na 235, 235, babi na 300, bab idza sami'a ar-ra'd, bab idza sami'a ar-ra'd, wato babin da yake magana idan mutum ya ji tsawa me zai ce, shin akwai wata addu'a ta musamman da aka rawaito daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko babu? Za mu tashi hadisi mai lamba 722, 722. Imam al-Bukhari yake cewa qala haddathana Bishr qala haddathana Musa ibn Abdul Aziz. Duk wanda aka sa masa Musa ibn Abdullahi sai gyara Musa ibn Abdul Aziz. Bishr shine ibn Hakam ibn Habib ibn Mihran al-Abdi an-Naisaburi. Wannan bawan Allah Abu Abdurrahman faqihi ne mai ilimin fiqihu, az-zahid mai gudun duniya, thiqa ne. Rahala fil hadithi wa jalasa lin-nas, wato ya tafi tafiya ta musamman ta nemo ilimin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zauna ya ba da ilimin hadisi. Allah ya ɗauke sa a shekara ta 138, shine Bishr bin Hakam malamin Imam al-Bukhari. Qala haddathana Musa ibn Abdul Aziz, shine al-Yamani mutumin Yaman, al-Adan mutumin garin Adan da yake ƙasar Yaman, Abu Shu'aib Habbal al-Layth. Wannan bawan Allah yana daraja wajen malamai, yasa aka samu bambancin ra'ayi wajen malaman hadisi. Imam Az-Zahabi yake cewa lam yadhkurhu ahadun fi kutubi ad-du'afa abadan, ba da daga cikin malamai da suka rubutu akan littattafai ko kuma ruwat ad-du'afa ba su sa shi a cikin wayannan bayan Allah ba. Walakin ma huwa bi hujja ko ma huwa bil hujja, wato ba hujja ba ne amma kuma ba da'ifi ba ne. Wa hadithu fi salati tasbih min al munkarat, hadisin da ya rawaito wanda suke magana akan wato salati tasbih daga cikin hadisai munkar. Yasa Hafiz yake cewa saduqun sayyi'ul hifz, saduqun ne a addinin sa da sallolinsa da mu'amalarsa, amma sayyi'ul hifz haddasa bata da kyau. Duk wanda ke sayyi'ul hifz ma'ana haddasa mai rauni, to hadisin sa irin wannan da'ifi ne, bai kamata a yi amfani da shi ba. Yace za mu ga a nan malam ya ce masa hasan li ghairihi, shi kuma hadisi hasan li ghairihi wato asalin sa da'ifun ne, hadisi ne mai rauni. Fanjabar sai ya samu wani hadisin dan uwansa sai ya karfafe shi, sai kuma hasan li ghairihi. Saboda duk hadisin na gan shi hasan li ghairihi hadisi ne mai rauni da'ifi. Yasa malam ya ce akhrajahu at-Tabari fi tafsirihi da hanyar al-Hakam wanda muka ambata a yanzu, sannan kuma ya zo ta hanyar wato Shahr ibn Haushab daga Abdullahi dan Abbas wanda ya zo a cikin Makarim al-Akhlaq hadisi mai lamba 1017. Qala haddathani al-Hakam, wannan Hakam shine Ibn Aban al-Adni daga ƙasar Aden dake ƙasar wato Yaman. Wannan bawan Allah sunansa Abu Isa saduqun abid lahu awham. To wa'annan guda biyu su suka raunana wannan hadisi. To hadisin ni a ra'ayina mai rauni ne, to amma tunda malam ya faɗe shi ce hasan li ghairihi, to ya duba hanyoyin da suka zo, amma dai hadisin bai samu ƙarfin da za a ce masa wato hasan li ghairihi ba. Gaskiya da'ifi, saboda an samu masu rauni guda biyu a cikin hadisi. Ɗaya sayyi'ul hifz, haddasa ba ta da kyau. Ɗaya kuma lahu awham, ya da wahami. To haka ba mu tantance wannan da cikin wahamin ko ba cikin wahamin ba. Yasa mafi aula a ce masa hadisi ne mai rauni, amma za mu ji batun da yake cikin wannan hadisi. Qala haddathani Ikrima, daga Ikrima shine Abu Abdullah Maula Abdullah dan Abbas, asalin sa da garin Barbar yake. Garin Barbar kabila ce wadda ake samun su a can North Africa, kamar Tunisia, Libya, Algeria, Morocco, duk ana samun su. To irin wayannan kabilu sun ba da gudunmawa sosai wajen yada addinin musulunci a ƙasar North Africa, kuma haka aka tsallaka ruwa aka shiga ƙasar Turai, ƙasar Portugal da kuma ƙasar Spain.
Su ne Barabira, sun ba da gudunmawa wajen ilimin tafsiri. To Akrima thiqa ne, malami na ilimin tafsiri. Sannan babu tabbas cewa Abdullahi dan Umar ya raunana shi, wannan magana ce mai bata da inganci, ko cewa daga cikin masu bid'a. Haka wannan hujja ne Ikrima a cikin tafsiri. Daga malaminsa Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su, da Abdullahi da Abbas in babansa, kana idza sami'a sautin ra'd. To ana magana akan sahabi ne ko ana magana akan mai sallah? To wannan ana magana akan sahabi ne. Shine idan ya ji sautin ra'ad, ya ji tsawa. Waye idan ya ji? Annabi? A'a, sahabi. To ga wannan amalus sahabi wa qaulus sahabi, aikin sahabi da maganar sahabi a inda babu aya babu hadisi hujja ne, a inda kuma akwai aya da hadisi ba hujja ba ne. To za mu ji me yake cewa. Sai ce subhanallazi sabbahat lah, ko sabbahta lah, ko sabbahtu lahu. Wato tsarki ya tabbata ga wanda na tsarkake shi, na jinjina masa, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zo a cikin ruwayar Imam Shafi'i da isnadin sa zuwa Tawus, sannan shi Tawus daga Ibn Abbas. Sannan akwai lafazi wanda Imam Shafi'i ya rubuta a cikin Kitabul Umm, juz'i na shafi na 334. Qala akhbarana Sufyan ibn Uyayna, yake cewa qultu li Tawus, nace Tawus, ma kana abuka yaqulu idza sami'a ar-ra'd, me mahaifinka yake cewa idan ya ji tsawa? Qala, ya ce yaqulu subhana man sabbahtu lah, ko subhana man sabbahta lah, ko man subbihat lah. Wato tsarki ya tabbata ga wanda aka tsarkake shi, aka jinjina sunansa. O da lafazin at-tasbih, wato akwai at-tanzih, mai tanzih tsaftacewa da tsarkakewa. Duk wani suna, duk wani aibu ana kauda shi gabarin sunan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Qala Shafi'i, Shafi'i ke cewa ka annahu yadhhabu ila qawli Allahi azza wa jalla yusabbihu ar-ra'du bihamdi. Kai ka ce ya ɗauki wannan aya ce ya fassara ta yusabbihu ar-ra'du bihamdi, wato ita kanta tsawar in ta yi tsawa tana tasbihi ne wajen jingina sunan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ko mun karanta wancan sati cewa shi tsawar imma sautul mala'ika, maganar mala'ika ce, wato lokacin da yake umartar hadari daga nan unguwar tafi can unguwar, ko kuma tsaya da ruwan, ko kuma kawo ruwa, ko kuma bulala ce da mala'ika yake amfani da ta mai walƙiya ta haske ya daki wannan hadarin don ya tsaye da ruwan ko kuma ya yi gaba. Duk malamai sun faɗi wannan, wanda babu tabbas a sallan bai magana a kai ba. Sannan ijtihadi ne na sahabbai suka faɗi wannan batu. Qala, ya ce innar ra'da malakun, ba ne ya ce ar-ra'd wato tsawa mala'ika ne. Yan'iqu bil ghaithi kama yan'iqu ar-ra'i bi ghanami, wato yana yin ƙara, yana in'aq shine wato mutum ya ba da sautin sa, yayi ihu ga girgije, ga haddadi, kamar yadda makiyayi yake ihu ga dabbarsa. Za ka ga mai kiwon tumakai yana wani irin sauti na daban da zai umarci tumakansa ko awakansa ko shanunsa su tafi can ko su dawo nan, alga misali. To yadda makiyayi yake yi, to haka shi ma mala'ika yake magana da wannan sauti. Amma wannan hadisi ba marfu'i ba ne, ba ce Annabi sallam ya faɗa ba, mauqufi ne ga shi wannan bawan Allah da ya faɗi wannan hadisi. Hadisi na gaba shine hadisi mai lamba 300 723. Malam Bukhari ke cewa qala haddathana Isma'il, shine ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Uwais ibn Malik ibn Abi Amir al-Asbahi, wanda dan uwan Imam Malik ne ibn Anas, kuma da gare shi ɗauko wannan hadisi. Wannan bawan Allah saduqun ne. Idan aka ce wani saduq, wato an yarda da shi, mai mu'amala mai kyau, mai addini, yana yawan azumi, yana qiyamul laili, sallah ba ta wuce shi, ga zikiri, ga salatin annabi, ga katin alqur'ani, ba shi da matsala. To wannan ɓangare na farko kenan. Bangare na biyu kuma sai haddasa, ya haddasa take. Duk ibadan mutum in ba shi da haddar hadisi ba a kallon sa, kuma haka duk haddasa in ba shi da addini ba a kallon haddasa, sai ya hada guda biyu. To wannan bawan Allah saduqun ne, akhta fi hadithin min hifzi, wato ya taba yin kuskure a cikin hadisan da ya bayar da ka. Ya halatta idan mutum zai ba da hadisi ya buɗe littafin sa ya karanta, babu laifi. Daman ad-dabtu inda ahli al-hadith, wato hadda wajen malaman hadisi gida biyu ne, dabtu sadrin wa dabtu kitab. Hadda wanda mutum zai haddace a zuciyarsa zai kawo da ka, Ko kuma dabtu kitab, ya da littafi da rubuto da wajen malamansa. To sai karanta mana haddathani malamina, malamina ya gaya mu. Kuma wane ne malamin naka? Zai ba da labarin tarihinsa, inda ya karatu da malamansa, ɗalibansa, da yaushe ya rasu in ya rasu. Shi kuma daga malaminsa, shi malaminsa daga malaminsa, tabi'i, tabi'i daga sahabi, sahabi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk in ya ba da littafinsa ba matsala. To amma shi wannan bawan Allah, wato Ismail, da ya ba da hadda da ka yayi kuskure. Ɗalibai suna lura da irin yadda malamin sa yake, wato idan ya ba da hadisin sa a littafi ya fi ƙarfi akan wanda yake kwakwalwarsa. Qala haddathani Malik ibn Anas. Malik ibn Anas shine Imamu darul hijra. Suka ce la yufta wa Maliku fil Madina. Ba a ba da fatawa idan Maliku yana garin Madina, ba wanda ya ba da fatawa. Wanda bawan Allah nan ya fara ba da fatawa ne tun ina shekara 17, wato yana balaga. Malamai guda 70 suka yi muwafaka akan cewa ya dace ba da fatawa, ya dace ya zauna akan kujerar ilimi ya ba da ilimi. Yana ga cikin manyan manyan ɗaliban Imam Zuhri, wanda zuwan Zuhri kansa ya yaba ilimin Imam Malik da ya zo garin Madina. Imam Malik yana da sa'annai kala-kala wanda suka ɗauki ilimi a wajen Imam Zuhri. To amma dai Imam Malik ya fi fice a garin Madina wajen hadisai gabaki ɗaya. Sannan ya shahara da wani tsari na daban. Ya kasance baya wasa da bid'a. Baya wasa da 'yan bid'a da bid'a. Sannan baya karɓar wargi. Yasa za ga Malikiya, in ka ɗauki mazhaban Malikiya akan shauran mazahib na Hanafiya da Shafi'iyya da Hanabila, za ga Malikiya sun fi tsauri akan dokokinsu. Suna da wani wasu doka wadda babu nasi amma kuma akwai waraka a ciki. Kamar suke cewa duk mutumin da yake sallah, in yi wani abu da bakinsa wanda za a iya rubuta motsin da ya faɗa da bakinsa, to sallar ta ɓaci. Ko da abin baya cikin sallah. Kan mutum a cikin sallah maka hak tuf, kaga an kai hak za ka rubuta ha ai da tuf za su rubutu, sai ka ce sallar ta ɓaci. Inda ya halatta kai magana shine abin da zai gyara sallah. Liman yayi ba daidai ba, to sai kai magana kace subhanallah bai gane ba, subhanallah liman kai kuskure, ka bar ka ɗaya, liman baka zauna ba. Duk ya halatta a masa wannan bayan da Hausa ko da Larabci ko da Turanci dan a gyara sallah. To amma in kasance maslaha ta ce kawai kai kaki ha tuf bacin zan iya haɗe yawa ko ka shafa. Mutanen da suna da hannun babbar riga mai faɗi, in majina ta zo sun su haka, ba wanda ya san me ya faru. To amma yanzu kazanta ce, ko ba haka ba? Saboda haka sai mutum ya ɗauko ɗan tishu ɗinsa ya ɗan goge, ba wanda ya sani. To amma kai ha tuf, to daga cikin masail na Malikiya ke suna da tsauri kwai da gaske. Sai ce wa yuhramu, babu aya a ciki, ba hadisi. Wala yajuzu, babu aya babu hadisi mafi yawa. To amma dan a samu dabt, a samu kiyayewa, a kula. To Imamu Malik ya kasance baya karɓar wargi. Aka zo masa tambayoyi guda 100 daga ƙasar Maghrib, Maghrib al-Aqsa. Tambayoyi ne na mutane. Bawan Allah zai zo garin Madina, suka ce bayan bawan Allah ga tambayar mu zuwa ga Imamu Malik. Da yi tambayoyin ya amsa guda biyar, ya ban masa ragowar. Ya ce haba Imamu Malik, na zo daga tafiya mai nisa, tambayoyi guda 100 ka amsa biyar ka bar shawarar, me zan ce musu? Ka ce musu Imam Malik bai sani ba, ba ruwansa. Ba ka ce musu Imam Malik bai sani ba. A wata ruwa sai ya ce musu wannan masail ɗin sun abku, sun faru? Ya ce a'a. Ya ce to a bari su faru. Kama a ce malam liman, malam imam, me hukuncin yin sallah a cikin iska? Kaga in ba jikan aljanu ba, wa zai sallah a cikin iska? To amma yanzu an gane zaka hau jirgi kai sallah a cikin iska. Mutum ya samu parachute, irin parachute na mai tafiyan nan mai nisa, zai yi sallarsa lokacin sallah yana ciki, lokacin sallah zai kabbara ya sallarsa. Amma lokacin hankalin bai kai yadda za a iya kawo wannan basirar ba. Malam, mai hukuncin sallah akan ruwa ko a cikin ruwan? Akan ruwa kwale-kwale ko jirgin ruwa, a cikin ruwa hankalin ba zai yi ka zauna minti 1, minti 5 shine mafi ƙarfin yadda mutum zai tsayawa. Suka ce minti 15. Mutanen Oman suna kutsa cikin ruwa su ɗauko pearls, manya-manyan duwatsu masu tsada. To amma ka haura minti 15, 20, 30 a cikin ruwa, da ba a da wannan ilimin. Yanzu ko ana samu submarine, irin jirgin yaƙin nan na ƙarƙashin ruwa na teku, sai ku wata 3. Haka dole a yi sallah, sai dai in ba musulmi ba ne. To irin wannan fatawar sai ta faru, ya ce a bari ta. Imam Malik baya karɓar wargi. Wani bawan Allah ya zo ce masa, ya Imam Malik, kaifal istiwa? Ya Allah ya ce thumma stawa ala al-arsh.
Allah ya daidaita a bisa al'arshi. Yace ya Allah ya daidaita? Amma Malik ya kalle shi yace al-istiwa ma'lum, tunda kai balarabe ne, balarabe ne, lafazin istiwa lafazin larabci ne, ma'lum mun santa, daidaito an sani. Yace wal kayfu majhul, amma ta ƙaƙa Allah ya daidaita ba mu sani ba, ba wanda ya je leƙo. Kamar mutum ne bai taɓa ganin ɗakin Allah ba. Ina taɓa ba da wannan misalin. Bai taɓa ganin ɗakin Allah ba a hoto ko kallon kallo ko kyamara ko wani abu. Sai ka ce masa ɗakin Allah inda mutane suke zuwa aikin haji, ya kake gani, ya gurin yake? Sai ce guri ne mai haske, katon gini, ya fi komai kyau, ya fi kaza. Saɓanin yadda yake yanzu, ya ginin yake? Rigarsa baka ce ko ba haka ba? Sannan ko ɗan ƙarami ne su ƙwaya. To haka mutum abin da ya gani kenan. To abin da baka taɓa gani ba ka faɗe shi yana da haɗari. Saboda haka tunda mutum bai je wajen Ubangiji ya ga yadda Ubangiji ya yi istiwa'i, baka da haƙƙi da zaka faɗa. Yace alkaifu majhul wal imanu bihi wajib, imani da abin da Allah ya faɗa thumma stawa al-arsh wajibi ne. Yace wasu'alu anhu bid'a, sannan ka tambayi malamin ka ce kaifa stawa bid'a ce, saboda sahabbai ba su tambaya ba. Yace qum ya ahlul bid'a, ce tashi, ya zungure shi da sandansa, yace kai dan bid'a ne. Wata ruwa da wani bawan Allah ya zo waje Imam Malik ya tande nan ɗinsa gaba ki ɗaya. Hadisin da ya zo cewa qassu asharib, ka datse gashin bakinka, ba ka yi talkwabo a gashin bakinka ba, wato ka ɗan bar kaɗan, ya ɗan sha ruwa shi ma ya ɗan sha koko, kuna tare da shi. A can kai namiji ne ba mace ba, saboda duk wanda kaga ya aske nan ɗinsa tas, ya gan shi ba shi da bambanci da mace, da ba dan ɗan gemun da yake ƙasan ba. Da ya gan sai juya masa baya. A wata ce tashi ɗan bid'a. To so ake ka rage, ka datse kaɗan, ba ka cire gaba ki ɗaya ba. Imam Malik yana da tsare-tsare, ya kasance baya hawa taguwa dabba a garin Madina. Saboda me? Saboda akwai makwancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance ran da zai ba da hadisi yana sa fararen kaya, ya wanka, ya sa fararen kaya, ya sa turare, ya sa kwalli. Sannan ya jingina bayansa a jikin kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya qulu sahibu hadhal qabr. Imam Malik daban yake. Suka ce ilmu kulli alimin yazadu bi sanawat wa imanu aw ilmu Imam Malik yanqusu bi sanawat. Suka ce ilimin kowane malami yana karuwa saboda shekaru, kullum kana karanta kana ƙara ilimi. Amma ilimin Malik raguwa yake. Muwatta ya hada hadisan Muwatta, suka ce ya kai hadisai 3000, suka ce hadisai 2000. Amma da ya tashi rage sai da koma 900, wani sai koma 800. Saboda me? Yana cirewa, wannan bai dace ba wannan a sashi, wannan bai dace ba wannan a sashi. Ya shahara da intikhab, wato al-ulama, yana zaɓen malamai, ba kowane malami yake sa a cikin ruwayarsa ba. Imam Malik hujja ce, yasa har yanzu Allah ya bar sunansa, saboda yayi dan Allah. Yayi littafin sa Muwatta, sai suka ce ya Maliku, ai wannan ma yayi littafi Muwatta irin naka. Yace ma kana lillahi fa huwa baqi, duk wanda dan Allah ce tabbata. Kuma wannan Muwattan da aka yi, Muwatta'at aka yi kala kala, duk babu su, duk sun bata indatharat. Amma na Malik yana nan har yanzu saboda yayi dan Allah. Shi yasa mutum zai aiki yayi ikhlasi dan Allah. Ka buɗe islamiya kai dan Allah. Ka sa majalisi kana ba da karatu kai dan Allah. Kana limanci kai dan Allah. Ka sa jari kana kasuwanci kai dan Allah. Yasa sai ga jarin ka tafi, ƴaƴanka sun tafi, sun ɗauki jarin suna tafiya da shi. Amma idan mutum bai dan Allah ba, wani sa'in ma tun da ransa sai ga Allah ya cire albarka. Shi kansa jarin bai masa amfani ba, balantana ƴaƴansa su gada, Allah ya shi. Ko kuma ya bar dukiya himuli ba ta kai shi aljanna ba. Ga ta dai da yawa dai sun gada, sun gadar, amma ba su kai su aljanna ba. Haka wannan musiba ce da bala'i. Allah kai mana afuwa. A takace ma Malik Allah ya ɗauki ransa a cika ta 179. Akwai matsala take da alaka da Imam Malik wajen riƙe hannu. Ya kasance farkon rayuwarsa na riƙe hannu, amma da ya tsufa baya riƙe hannu. Saboda dukan da aka yi masa har wato nan kafadarsa ta zazzage, kuma ba yanzu ba ne balanta a ce an iya hada wannan kafadar ta zazzage a mai da ita a daure ta ta koma inda take. Haka ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kafadarsa bata koma inda yake ba. Yasa ba iya daga hannunsa. Yasa bai kankan ba. Ka san in wanne hannunsa yana ciwo, in zai riƙe hannu a sallah sai ya haka. To kai wa ga maka idan hannunka na ciwo haka zaka yi? Sai ka sauƙi. In lafiyarsa kalau ka ɗora dama akan hagu. In na dama bai da lafiya ka sauke gaba ki ba ce ka sa hagun ba akan ciki. Ka kirkiro na abu sabo kenan. To Imam Malik baya rikewa. To da wannan matsala ta same shi, aka tambaye shi akan hadisin laysa ala mustakrahin talaq.
Duk mutumin da aka masa dole akan saki, wato kan mutum a shaƙe shi ya ga wuka, saki matarka, ya ce na sake ta, babu saki. Wuka ya gani, ko mahaifiya ta ce in baka saki matarka ba, nonon da ka sha haram. Ya ga wannan ya ce ya saka a dole, to babu saki. Sai suka fassara hukuncin cewa duk shugaban da ya zo ya tirsasa al'umma akan sai an masa mubaya, an masa cappa, ba mubaya. Ita mubaya'a da votes, you want to cast your votes, zaka kai ƙuri'arka ka dangwala wa mutum a bisa ra'ayinka da san rai, ba dole za a yi maka ba. Har a baka taliya, a baka sabulu, a ba matarka atamfa, shi ma an siye ra'ayinka ne, kaga ba kana so kai ba, a bisa dole kai. Kaga wannan babu shugabanci a cikinsa. Sai suka ga wannan hadisin laysa ala mustaqihin talaq yana kore wannan hukunci na mubaya. Sai suka ce Imam Malik ka daina fatawa da wannan hadisi. Yace shi kuwa bai ga mahalukin da zai zo ya hana cin fatawa da hadisin Ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Gwamnan Madina ya kama shi, Jafar bin Sulaiman, ya dinga masa bulala, sai ka bari, ya ce bai bari ba, yana dukan sai ka bari, haka dai aka hakura aka bashi. Sai da Amirul Mu'minin ya ba da rayuwarsa, ya daina zuwa masallaci sallah, yana sallah a gidansa. Shi ma wani ijtihadi ne da yi, wani suke cewa yasa ga wasu malaman malikiya din ba sa zuwa masallacin unguwa sallah daga to nan kuma cuta ce da take samun dattijai wanda Allah ba su shekaru. Allah kai mana afuwa. Wannan shine a taƙaice game da Imam Malik Darul Hijra. Yana da kyau a san shi saboda mazhabar yan West Africa ita ce mazhabul Malikiya, kuma Allah ya sanya masa albarka. Allah ka ba mu albarka. An Amir ibn Abdullah ibn Zubair, daga Amir bin Abdullah ibn Zubair, shine Ibn al-Awwam al-Asadi, Abul Harith, mutum Madina, thiqa abid, yaddaje ne a hadisi kuma mai yawan ibada. Allah ka ba mu ibada. An Abdullah ibn Zubair, daga Abdullah dan Zubair ibn al-Awwam al-Asadi. Wannan bawan Allah ba Quraishi ne, shine Abubakar, wani suka ce Abu wato Hubayb ko Hubayb a wata ruwayar. Shine awwal mauludin fil Islam, shine farko wanda aka haife shi a garin Madina, ba ci an hijira. An hijira cikin sa ana zuwa Madina aka haife shi, shine farkon da aka haifa daga cikin mutanen Makka da suka hijira daga Makka zuwa Madina. Wannan bawan Allah ya kasance wato dan Asma, ƴar uwar Nana Aisha binti Siddiq, Siddiqa binti Siddiq. Sannan wannan bawan Allah ya karɓi mulki na khalifanci shekara 9. Ƙasar Hijaz, Makka da Madina, Ta'ifa da Misra suna ƙarƙashinsa da Iraq. Daular Umayya kuma suka riƙe ƙasar Sham kawai. Shekara 9 yayi yana shugabanci har sai da aka ɗauki ransa ko kuma aka kashe shi a Dhulhijja, watan Dhulhijja, a shekarar ba a yi aikin haji ba. To da Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ya zo da wato manya-manyan manjaniq, irin wasu majaujawa ne da ake jefa duwatsu da kuma dakaru suna yaƙin sa har sai da aka ruguza Ka'aba. Bawan Allah nan ya yi abubuwa da yawa. Daga cikin abin da yi, ya canza Ka'aba. Ka'aba kusurwar ta nawa guda huɗu. Sai ji hadisi na Aisha asalin muke gaya mata, ya ce da ba dan mutanenki sababbin tuba ba ne ko sabbin shiga addinin musulunci, da na canza Ka'aba kusurwa huɗu ta koma a bisa qawaid Ibrahim alaihi salam. Shi kuma Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba ne a bisa ƙa'idoji guda shida. Bai kun kusurwa huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya ta guda shida. To amma ka san wani idan ya shiga musulunci, Amul Fati, sannan sallam ya ruguza Ka'aba, ya ce a'a, wannan fa ya ce mai Ka'aba ne ya turo shi, amma ya ruguza tsarin. Sai dai na ganin darajar musulunci ce zai yarda. Saboda irin wannan sabon shigar, sallam sai ba wannan matsala. Shi ko da ya zama shugaba, ya zama khalifa, sai ruguza Ka'aba ya mai ita a bisa wannan wato foundation din guda shida. Hajjaj bin Yusuf da ya zo, da gangan ne ba da gangan ba ne, tarihi ne, tilka ummatun qad khalat, ba ruwan mu a ciki. Amma dai duwar watsan da ake jefo su zuwa Makka sai suka ruguza Ka'aba. Wasu sun ce da gangan ne, wasu sun ce ba da gangan ba ne, ni dai ba ruwana a ciki. Ala kulli hal sun ruguza Ka'aba. Da ya zo ya ƙwace garin, sai mai da Ka'aba a bisa kusurwa guda nawa? Guda huɗu. Shi da suka ce to da gangan ne wayansu. Wannan dai sa ya hukunci a can, ba ruwan. Allah ya ɗauki sa a shekara ta 73, shine Abdullah bin Zubair. Annahu kana idza sami'a ar-ra'd, ya kasance idan ya ji ar-ra'd, tsawa, taraka al-haditha, sai daina maganar da yake. Sai daina maganar da yake, wa qala, sai ce subhanallazi, sai ce subhanallazi. Wato tsarki ya tabbata ga wanda yusabbihu ar-ra'du bihamdi, Wanda tsawa take tasbihi wajen gode masa. Wato idan ka ji tsawa ta yi tsawa, ƙarar ta fito, wato gode wa Allah suke, alhamdulillah. Walakin la nafqahu tasbihahum, sai dai mu ba ma gane tasbihin su, ba mu san yaran su ba, mu san me suke faɗa ba. Wal mala'ikatu min khifati, ko mala'iku su ma suna tasbihi saboda tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dan adam ne kadai ake samun wanda yake tasbihi ga Allah baya tsoron Ubangiji. Akwai bayan Allah da Allah ya keɓance, in suna tasbihi zubar da hawaye suke, suna istighfari zubar da hawaye suke, suna salatin annabi zubar da hawaye suke, suna kuka, suna tsoron Ubangiji. Amma mu za ka ga yanzu zikiri ya zama yayi kawai, in kana da murya ka samu lasifika sai ka ta zubawa, babu tsoron, babu kawo girman Ubangiji, kawai dai kana da murya ka ci gaba. To amma so ake in ka ambaci Allah subhanallah, ka kawo ma'anar a ranka subhanallah. Wato tanazzaha Allahu an kullin naqais, Allah ya tsaro dukkan wani abu mai tawaya, wani abu mai wari, abu mara kyau, duk wani naqasu Allah ya tanazzaha an zalika, Allah ba ruwansa da shi. Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda abubuwan da ya mana da muka sani da wanda bamu sani ba. Yasa malamai suka ce ana fifita lafazin alhamdu akan tasbih, ana fifita godiya ga Allah akan tasbihi, saboda godiyar ta hada komai da komai, ta hada yaba masa, ta hada tsarkake shi, ta hada kuma gode masa. Allah ka ba mu ikon gode maka. Thumma yaqul, sane ce inna hadha lawa'idun shadidun li ahli al-ard. Hakika wannan gargaɗi ne mai ƙarfi ga mutanen duniya. Saboda me? Yusabbihu ar-ra'du bihamdi, kanta tsawa in ta yi tsawa wato godiya ga Allah ce. Wal mala'ikatu min khifati, mala'iku ma suna gode wa Allah, suna tasbihi saboda tsaron Ubangiji, amma dan adam baya yi. Kaga wannan wato gargaɗi ne mai ƙarfi da Allah tabaraka wa ta'ala yayi wa mutanen duniya dan su hankalta su koma tsari mai kyau. Allah ka ba mu iko. Wannan hadisi da muka karanta hadisi ne sahihi, akhrajahu Ahmad fi Zuhd wa Ibn Abi Shayba a cikin musannaf ɗinsa ta hanyar Imam Malik. Babi na gaba, babi na 301, babu man sa'ala Allah al'afiya. Wannan hadisin babu mai falala ne kwai da gaske. Duk wanda ke son lafiya, lafiyar ƙwaƙwalwa, lafiyar hankali, lafiyar jiki, lafiyar zuciya, lafiyar imani, lafiyar gabbai, lafiyar mustaqbal, lafiyar duniya da lahira, ya ji wannan batu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hakika lafazin al'afiya al'ism suna ne da ake nufi da shi, wato min al'afiyati afahu Allah, Allah ya bashi lafiya. Wa afahu bi ma'ana wahid, wato afahu Allah da afahu, Allah ya bashi lafiya. Min al'afiyati suka ce lafiya, Bahaushe ma ɗauka yi afiya ya ce lafiya. Lafazin wannan shine difa'ullahi anil abdi kullu naw'in min anwa'il balaya wal mihan, shine Allah ya kare dan adam ga dukkan wata musifa da bala'i da jarrabawa. Duk wani abin ki, duk wani bala'i, Allah ya kare mu. To shine wani da lafiya. Hakika za ka ga mutum kamar yana da lafiya a jikinsa, amma yana da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, ko rashin lafiyar tunani, ko rashin lafiyar zuciya, ko rashin lafiyar ciki, bai sani ba. Da za a bankaɗa masa cikin ya ji bala'in da yake ciki sai ya suma, sai ya ɗauka ya mutu. Amma Allah ya bashi numfashin nan yana ta tafiya har sai lokacin da Allah ya yi. Yasa zaka je an cewa ne yanzu muka rabu da shi, yana shiga ɗaka shikenan bai tashi ba. Ai yanzu muka sallama da shi ya shiga ɗaki ya fara bacci, shikenan bai tashi. Wani bala'in da yake cikin cikinsa Allah kaɗai ya sani. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. To lallai mutum ya dinga roƙon Allah, Allah ba shi lafiya. Mafi alkhairin lafiyar da mutum zai samu shi lafiyar addini da imani. Yayi hasara, yayi hasara mutum da ba shi da lafiya ta addini. Hanyar sanin Allah, hanyar da zaka shiga aljanna baka sani ba. Hanyar duniya kai ne a gaba, amma hanyar da zaka shiga aljanna ka gyara kabarinka. Asalin yake cewa ba wani mahalukin da zai mutu sai kabari ya matse shi. Lokacin da aka binne Sa'ad bin Mu'adh, sai da arshin Ubangiji, al'arshin Ubangiji ya girgidi, sai da mala'iku 70 suka raka gawarsa zuwa makabarta. Asalam duk ya gani, amma da aka binne ya ji ƙasa ta kama shi, har ƙarar ƙashin yana ɓaɓɓallewa ya ji. Bari da wannan bawan Allah ya tsira. Mu ne ba ma ji, muna ajiye shi ta matse shi. Sai dai bisa ibadarsa da imanin saninsa ga Allah, Allah ya rage masa, amma sai an matsa, sai an matse.
To ko wannan kadai bai ishe mu gyara ba. Mutum ya koma ga Allah, mutum ya rage dariya, ya ba 'ya'ya ba mata, kai kadai. Wannan bala'in kadai ya ishe mu. Wallahi mutum yana tunani ma ba zai fito waje ba, wallahi wajen aiki ma ba zai iya zuwa ba, ko da shi bai san ƙarshen sa ba. Kuma in ya fada ya fada, shikenan. Shi yasa ba mu taba jin wanda ya tafi ya dawo ya ba mu labarin me yake faruwa. Kowa zai dandana shi kadai. Shi yasa aka kira al-maut idhaqa, dandanawa. Zaka yi test, zaka yi testing din abin, akwai flavor ko kuma very sour, akwai zaki ko kuma daci. Allah ka kyautata mana. Saboda al'afiya, lafazin afiya, malamai suka ce al'afiyatu an yusallima min al-asqami wal balaya, mutum ya samu wato kariya daga rashin lafiya da kuma bala'o'i kala-kala. Mutum zai fita da gidansa, matarsa ce, "Alhaji, a da lafiya, Allah sa a da lafiya, je ka lafiya, ka dawo lafiya alhaji," ko iyaye su gaya maka, sai mutum ya tafi lafiya da lafiya akan babur ɗinsa, akan kekensa, ko akan mota, ko akan sayyada. Wani kuma a masa addu'ar ya tafi dan ada ya sauya daga ya sama ya buga da ƙasa ya dawo da targaɗe ko da karya, amma an masa addu'a, wato ta yi da ba dan addu'an nan ba abin sai ya faka, abin ya kare a karya ko kuma a targaɗe. Kal hikima Ubangiji, ko kuma ya suma ya tafi asibiti sannan ya farfado, ko kuma ya tafi din zai mutun, Allah ya bashi furucin kalmar shahada, addu'ar da aka masa lafiya, lafiya imani, lafiya a cikin ƙarshe. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna ahadan lam yu'ta bayna al-yaqini khairan min al-afiya, cewa ba wannan adam inda Allah ya bashi bacin yaqini. Me yaqini? Mutum ya aikin da ya samu shiga aljanna, ya samu dacewa aikinka na aljanna ne, cewa ga aljanna kana kallanta, ga wuta ka guje mata. Wannan shine yaqini. Mutum ya rayu a musulunci, ya mutu a musulunci. To babu abin da Allah zai ba mutum mafi daraja, mafi kima bacin yaqini sai lafiya. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. To da lafiya ake sallah, in ba lafiya ba ka iya sallah. Da lafiya ake azumi. Nawa ne suka kasa yin azumi bana? Nawa ne ke kasa fitowa ya sallah? Ba zai iya ruku'u ba, wani bayan sa ya kandare, ya bokare, ba zai iya sujuda ba. Shi sa nake mamaki na ga mutanen an zo sallar juma'a ko mutum ya je Saudiya ya dawo sai ya so kujerar nan, wata kujera ce da ake zama, sai ga mutum kawai haka wai ya ruku'u akai ya sujuda akai, amma ana sallama sai gan shi ya miƙe har haka yake yi. A shekarar 60, 65 babu laifi, 70 har miƙawa yake sosai, alama cewa zai iya sujuda, zai iya ruku'u, ƙarya yake. Amma ya so kujera ya zauna sai ya ruku'u a haka. Ni da kaina na gan shi har zan masa magana, Allah ya raba ban masa magana ba, ya yi gaba ya shiga mota. Irin wannan babu daɗi. Kamata a komai ka kasa, amma a sallah sujuda ka yi ta. Ko da mamaci yana so Allah ya dara shi duniya, ya ba Allah ya bashi dama yi sujuda ɗaya, an yasjudu lillahi sajadatan wahida, amma ba zai yi ba. To da in ya sa gocinsa a duniya ya sujuda nan, ya dinga yi ne yana roƙon Allah, bai daga ba har sai ya mutu. Gwara mutum ya rayu a duniya kansa yana ƙasa yana sujuda, ka mutu kana ibada, akan mutum ya mutu yana sharholiya, yana alhawa, son zuciya. Allah ya mana afwa. Wal lafazin na Imam Tirmidhi, sallallahu al-afwa wal afiya, ya ce ku roki Allah afwa, in Allah ya mana afwa mun tsira. Al'afu shine abin da kai wa Ubangiji Allah ya fasa rama. Ba wani mahaluki face yana saba wa Ubangiji, ba wani mahaluki face yana yi wa abin da Allah baya so. To Allah ya mana afuwa, Allah kauda idansa ya ce na yafe maka, ban tuna maka asiri ba, ko ba zan kama ka da shi ba. Ita ce afuwa. Allah ka mana afuwa. Wal afiya, da lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Ai amar nabi sallam an yas'al al insana rabba, sallam ya ba da umarni lalle mutum ya roki Ubangiji an yarzuqahu al afwa, dan Allah ya bashi afwa, alladhi huwa al umdatu fil fawz bi dar al akhirah. Lafiya ko al'afwa, samun afuwa shine umda, abin dogaro wanda zaka samu cin najahi da falahi da faus ranar gobe kiyama. Allah ka ba mu. Wa an yarzuqa al'afiya, Allah wuce dan adam ya roki Allah ya bashi afiya, lafiya, allati hiya al'umdatu fi salahi umurid dunya. Lafiya ita ce take sa abubuwan duniya suke yin daidai. In baka yi noma ba, kana kallon me ake maka. In kana da lafiya zaka tafi office, zaka tafi kasuwa. In baka yi komai da komai ba, za kana ganin me ake, ka gyara abin da zaka gyara, ka ba da umarni a yi kaza. In baka lafiya ba, sai dai abin da aka gaya maka.
In kana expecting miliyan 20 za ta zo, za ka nemi haƙƙinka. Da lafiyan nan za ka zo masallaci kai sadaka, za ka zo masallaci kai ruku, za ka zubar da hawaye kai istighfari, Allah ka yafe min kurakurai na. Amma baka lafiya, yaushe bakin zai faɗa? Sai dai zuciya. To da lafiya umda ce ake samun abin da zaka gyara duniya, wassalamata min shururiha, ko mutum ya tsaye daga sharrin duniya, sharrin duniya. To da lafiya ake maganin sharrin duniya. Wa mihniha, da kuma jarrabawar da Allah ke sanya ta a duniya. Ba wani adam ba ce yana cikin jarraba. Duk ran da garin Allah ya waye akwai jarrabawa. In ma jarraba yunwa, ko jarrabawa wadata, ko jarrabawar lafiya, ko jarraba rashin lafiya, ko jarraba bakin ciki, ko jarraba farin ciki, kullum akwai su. Ko jarraba makwabta, ko jarrabawa gidanka, Allah ya kiyashe mu da wannan musiba. Ko jarraba gidan wasu, ko jarraba dangi. Kaji ana ta mutuwa mallam, sai kaji mutuwa ta kewo gidanmu, can ka ji ta tafi, sai can ta sake dawowa, tana ɗauke daidai, tana barin su, tana barin su, tana barin ka, tana barin ka, har duk a kwashe su gaba gida, sai jikoki da yaya. Wannan jarabawa ce. Malaki ta faqad faqat kull al-khisal, haqiqa lafiya ta tsallake duk wata siffa. Wartafa'at darajatuha ala kulli khair, darajar lafiya kisa baka isan daraja, baka isan lafiya ba. Ko ne ce da Allah ana son lafiyarka, na farko bai ganta ba, ko ba zai ganta ba, ko ba a ganinta, sannan ba zai isanta ba. Yace da Allah ana son lafiyarka, a zuke lafiyarka a bashi a biliyan kuɗin Dangote alga misali, ko kuɗin Elon Musk ɗin nan mai kuɗin duniya, shi ma sun sa masa bala'i, suna ta zabta da kuɗinsa ɗaya bayan ɗaya. To inda yana neman sharri da musulmi da al'ummar musulunci, Allah ta zabta da kuɗinsa, halaka ta faɗa kansa kan halaka, da shi da mai gidansa. Idan ku baya neman sharri ga musulunci da musulmi, to Allah bar dukiyarsa zama aya ga na baya. Fa kana hadha addu'a, wannan addu'a, min al-kalimi al-jawami, wato min al-kalimi at-tayyib, na jin kalmomi wanda suke tattaro bayanai na mai sallam, wal fawaid an-nawafi, cikin fa'idoji masu amfani ga bawan Allah. Shi yasa mutum yana kyau ya nemi Allah tabaraka ta'ala ya bashi lafiya. Asali yakan ce Allahu ne as'aluka al-afiya, afwa al-afiyata fi dunya wal akhirah. Allahu ne as'aluka al-afiya wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Ina da mun ka bani lafiya fi dini addina, wa ahli da dangina, danginka, matarka, 'ya'yanka, wanda suke kewaye da kai, wa mali da dukiyarka. Allah sun ya maka lafiya a cikin dukiyarka. Shin za kana 20,000 ta yi amfani, amma 20,000 ta kasa amfani, ta zo baka gane ta zo ba, ta tafi babu sallama, babu lafiya, babu lafiya a cikin kuɗi. Dangi ka dinga jin musiba kala kala, kana da shi ka taimaka musu, ka kasa taimaka musu, ba a jin magana ka, kai ne head din amma ka zama kamar head, babu daraja, babu kima. Yara sun fanɗare, suna shaye-shaye, ba sa jin magana kowa, sun fi ƙarfin kowa. Bala'in da iyaye suke fama da shi akan 'ya'yansu, sun rena iyaye wayo. Ta fita da hijabi, tana shiga ne sai ta cire hijabin, sai ran da aka ma hotonta, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah gyara mana 'ya'yanmu. Ka ganta a gidan dina, ka ce wannan 'yata ce kuwa, wannan kanwata ce kuwa, wannan 'yar wane ce kuwa? Wallahi ba haka mun koya mata ba. Ana ta koya? Ba lafiya. Allah ka ba mu lafiya fi ahli wa mali. Allahumma ja'al afiyata baina yadayya, Allah ka bar lafiya a gabana, abin da zaka dosa nan gaba da abin da ke bayanka ka juya masa baya, Allah baka lafiya, Allah kare ka daga baya kenan. Allah ya baka lafiya daga damanka, ya baka lafiya daga hagunka, ya baka lafiya daga samanka, ya baka lafiya daga ƙasanka. Allahumma inni a'udhu bika min an uqtala min tahti, Allah ka kiyashe ni kada a cuce ni daga ƙasa na ban sani ba. Kana shugaba, ga yaran ga suna maka aiki, su dinga damfaraka. Aka nuno, naga wani irin bidiyo da aka ɗauko, irin masu ɗaukan kayayyakin nan a kura, suka zo jikin gada, kawai sai a buɗe indomin, sai a cire guda biyar, sai a sake liƙewa. Ka kai baka sani ba. In ma makaroni ko taliya, sai su cire guda biyar a ciki, sai a karkada, sai su balance, sai a sake solatif. Ya an kawo, me za ka yi? Kana karɓa sai ka sa a cikin su, shikenan, su sun kwashe sun tafi da ita. Haka wannan cuta ce baka sani ba. Kuma nawa ake cutar mutane a ciki? Bandir ne wannan ce, irin kuɗin nan da sunansa rafa ko, sai a cire biyu daga ciki. Ga su nan guda 20, amma an cire biyu biyu na 1,000. Zalunci, ka rasa waye.
Allahumma inni a'udhu min an ughtala min tahti, a ƙarƙashinka a cuce ka, a kashe ka, ai hangin ɗinka, ai crucifying ɗinka. Kana da mata huɗu su haɗa kai, duk su ma dariya, ko mata biyu bakinsu ɗaya, duk abin da kai wannan ishiru ban kai mata farar leda ba, ke kaɗai na kawa, ka ji da sabon labari ya bazu. Suka ce mai mata biyu munafiki, to munafincin kiwa, duk sun haɗa kai a kanka. Ƴaƴanka ka kasa gane su, ka ba su kuɗin cefa ne a so magi ₦500, kana ba su abinci, amma sai an cuce ka. To ka roki Allah, Allah ya cire maka irin wannan abubuwa. Allah ya ƙara mana lafiya. Hadisi mai lamba 724 wanda shi za mu ɗauka a yanzu. Imam Bukhari cewa qala haddathana Adam, Adam shine Ibn Abi Iyas Abdurrahman. Qala haddathana Shu'ba, Shu'ba shine Ibn al-Hajjaj Ibn al-Ward al-Ataki Abu Bistam al-Wasiti thumma al-Basri, ya zauna a Wasit sannan kuma ya zauna a garin Basra. Thiqa ne, mahaddaci ne, ƙwararre ne, gwani ne na gwanaye. Imam Thawri ke cewa kana amirul mu'minin fil hadith, wato Imam Shu'ba shine amirul mu'minin fil hadith saboda abai wanda Allah ya bashi. Shine farkon wanda ya fara bincike akan rijal, akan hadisai a garin Iraq. Wannan bawan Allah ya ƙoƙari wajen kare sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauki ransa a cika ta 160, ya kasance mai yawan ibada. Allah ka ba mu ibada. Qala haddathana Suwaid ibn Hujair, shine al-Bahili Abu Qaz'a, baban Qaz'a, mutumin Basra, thiqa ne. Abu Dawud yake cewa lam yasma min Imran bin Husayn, bai rawaito hadisi daga wajen Imran bin Husayn, sai dai ya rawaito daga wajen Anas. Qala sami'tu Sulaim ibn Amir, na ji Sulaim ibn Amir shine Kala'i. Wannan bawan Allah Abu Yahya mutumin Hims, thiqa ne. Ghalita man qala annahu adraka wa sallam, wato ya kuskure wanda ya ce ya ga Annabi sallam, bai ga Annabi ba. Shine Sulaim ibn Amir, Allah da kiransa a shika ta 130 bayan jama'a sallam daga Makka zuwa Madina. An Ausat ibn Isma'il, daga Ausat ibn Isma'il shine suka ce masa Ibn Amir inji wasu, ko Abu Amr. To duk ya danganta ga yadda malamai suka samu sunan nasa. Abu Isma'il, Abu Amr, Shami, ɗan ƙasar Sham. Sham ya haɗa garin Jordan, garin Syria, garin Palestine, garin Lebanon a da, duk shine ƙasar Sham a da. Da wani ɓangare na ƙasar Saudiya, duk ƙasar Sham ce. Kamar Tabuk kusan suna cikin wato ɓangaren ƙasar Sham. To amma yanzu a kowane cin gashin kansa yake. Ya Allah haɗa dunan musulmi. Haka wannan bawan Allah ya guda biyu. Rayuwa a kafirci sannan ya musulunta, ya samu rayuwa a musulunci, a ce masa al-mukhadram. Qala sami'tu Aba Bakr as-Siddiq, ya ce na ji sayyidina Abubakar, Allah ya kara yadda a gare shi, ba da faɗin sallallahu alaihi wasallam ya faku, qala yake cewa qam nabi sallam ama awwalin sallam, wanda ya kai inda annabi sallam yake shi ma yana nan. Mafi yawa za ga gansa tare tun a jahiliya tare suke. Yasa farkon wanda ya fara karɓar sa yi imani da shi shine sayyidina Abubakar a cikin mazaje. Ni'mar sadiqu, madalla da aboki irinsa, wanda lokacin da aka yi hijira za a kashe su shine tare da shi, sai tsaya a gabansa, sai tsaya a damansa, sai tsaya a bayansa, sai tsaya a hagunsa. Yace nake ganin ka haka? Yace ji nake inda za a harbo kifiya ta gabanmu sai ta same ni, in ta dama ce sai ta same ni ba kai ba, in ta baki ta same ni, in ta guje sai same ni. Yace bi abi anta wa ummi ya rasulullah. Yace fan saka babana da mahaifiyata ya rasulullah. Sai da Abubakar Siddiq thumma baka, ya kuka to da yadda tun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, ya ce Annabi sallam ya faɗa, alaikum bisidq, ku riƙi gaskiya. Abinda muka rasa a yanzu kenan gaskiya. Mutum ya riƙe gaskiya, komai ta fanjama fanjam, ko me za a jefa shi, ko da wuyan zai tafi. Me amfanin rayuwar mutum ya raye cikin ƙarya, cikin abin da ke gaibu ba haƙiƙa ba? Wallahi gwara mutum ya faɗa abu ya koma ga Allah, ya samu aljanna, ya huta da wannan rayuwa ta bakin ciki, ta damuwa. Wanda duk abin da kake so zaka samu baka samu ba. Kuɗi baka samu cikakke ba, ilimi baka samu gabaki ɗaya ba, mulki baka samu gabaki ɗaya ba. In ma ka samu, wani irin mulki ne? Kana sa mulki kana ba da umarni ana hanawa. Wannan mulki bai daɗi ba.
Me wani mulki ne zaka samu sannan kai kotu, sannan kotu ce baka ci ba, a ture ka, a rantsar da wani? Wani irin mulki ne wannan? Mulki ma yanzu babu daɗi, babu garɗi. Da ne sai ga mutum ya shekara 40, 50 yana mulki, ba wanda ya sai ture kujerarsa ko rawaninsa. Da aka yi mulki. Yanzu duk san zuciya da rashin gaskiya ya fada ciki. Kowa ya zo ya ce na buƙata, to akan me za a dinga fada a ciki? Wanda Allah ya bashi a ban masa kayansa. Wani suka ce su ban masa kayansa ko zai ce wannan kalmar ba ne ba. Allah shirye mu. Hasan muke cewa alaikum bis-sidqi, ku riƙe gaskiya, fa innahu ma'al bir. Gaskiya ta take da aikin biyayya, aikin bauta, aikin da Allah yake so shine albir. Albirru husnul khuluq, albir shine kyakkyawan hali, kyakkyawan fil janna, suna aljanna. In Allah baka gaskiya to ka samu albir, ka same su guda biyu kana aljanna. Allah kai mu aljanna. Yace wa iyyakum wal kadhib, lalle ku guje wa ƙarya. Yanzu ƙarya ta yi yawa, rayuwa ta ƙarya ce. Mutum yana sa tufafin da ya fi ƙarfin aljihunsa, mutum na cin abincin da ya fi ƙarfin aljihunsa, mutum ya je neman auren da ya fi ƙarfinsa, mutum ya ɗauki sana'a da ta fi ƙarfinsa. Duk ƙarya ake. Mutum ya gina gidan da ya fi ƙarfinsa, ko mutum ya samu dukiya ya karɓo, ya karɓo, ya karɓo, sai ya fito, dole sai an san shi, sai ya mallaka, sai ya hau, sai ya gina. Amma duk ƙarya ce. Shi yasa ƙarya mai take sawa? Fa innahu ma al-fujur, lalle ƙarya ta take da fajirci. Mai fajirci? Kaucewa tsarin Ubangiji, kaucewa doka, zalunci a cikinta. Wa huma fin nar, suna cin wuta. Tir da mutumin da ya gina rayuwarsa akan ƙarya, tir da mutumin da ya gina addininsa akan ƙarya, tir da mutumin da ya gina mu'amalarsa da mutane akan ƙarya, ya yi hasara in har ya mutu a bisa haka. Allah ya sa mu tuba, Allah ya sa mu gyara halayenmu. Yace wa sallallahu al-mu'afa. Abu na uku shine ashahid, mu roki Allah lafiya. Ka dinga roƙon Allah lafiya, sai ga wallahi ba sai ka je asibiti an yi diagnosis ɗin wani abubuwa ba, nan da nan ka warke. A duba ka da wata katuwar cuta irin blood cancer ɗin nan mai tashin hankali, ko kuma matsalar kidney na tashin hankali malam, sai an dinga zuwa ana canza jini ko ana wanke ta, dialysis, bala'i kan bala'i. Wallahi ka roki Allah lafiya ka gani. Ka je kem ka so ruwan Zamzam, ka samu original ɗin, ka dinga roƙon Allah, zaka warke. Ka dinga karanta Fatiha, kana tofa, kana shafa, zaka warke. Wannan abubuwan sun bi aikin likita, sun bi aikin likitan likitoci na duniya, sai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu lam yu'ta ba'da al-yaqini khairun min al-mu'afa. Sai kice lallai ba a taba ba wa dan adam ba wani abu da yafi yaqini sai al-mu'afa. Yaqini shine ka samu dacewa lokacin mutuwa, sai yana hango mala'ikun zarar rai zai gane masu rahama ne, ya san kuma su aljanna. In gansu baƙaƙe wuluk masu ban tsoro, to ya san kuma masa wuta. Da kansa zai gane. Wani lokacin Allah ya ga dama ya nuna na kusa da shi su gane, su ga yadda ya firgice. Amma kowa zai je tambayi abin da ya samu a can. Allah ka ba mu alkhairi. Wala taqata'u, a daina yanke zumunci. Kada ya muqata'a da kai. Da muna gaisa da kai, kana zuwa gida, ina zuwa gidanka, shikenan kuma yanke. Da muna gaisa a waya, da muna haɗuwa a wani waje, ka daina zuwa, na daina zuwa, ba buga waya, ba gaisuwa. Kada ai muqata'a, kada mu yanke junanmu. Wala tadabaru, kada mu juya ƴan uwanmu baya. Daga na kan ka taho a ci aga wani to sai ni juya baya, ko ban gaishe ba. Babu kyau, babu kyau. Gaba ce da kiyayya. Aka ce dan yake so ya raba kawo kanmu. Yesu sallam ce afshu salama bainakum, ku ba da sallama tsakanin. Dauki abin da mutum zai samu shiga aljanna. Mutum ya dinga sallah, mutane suna bacci cikin dare. Tashi kai raka'a ɗaya ko raka'a uku cikin dare, 3:30 zuwa 4, ba wanda ya sani. At'imu ta'am, a dinga ci da abinci. Ko da mara ɗaya ta abinci bayar fi sabilillah, ba wanda ya sani. Sa a leda ka tura gidan wasu, ka sa wani yaro ya kai, yaron da ba zai gane ka ba. Wannan abin ya fi lada. Amma in ya gane ka ga shikenan ya tona ma asiri, ai Alhaji wani ne ya kawo, sai ka ji daɗi, shedan ya shigo. To ka bayar ba wanda ya sani. Sannan wa afshu salam, yawan sallama. Tadkhuluna jannata rabbikum bi salam, za ku shiga aljanna Ubangiji cikin aminci, cikin sauƙi. Allah ka ba mu aljanna cikin sauƙi. To wala tadabaru, Daina juna juya ƴan uwan baya, mu juya musu baya saboda gaba da kiyayya, saboda hasada. Yace wala ta hasadu, hasada ma kada ita. Tabbas wanda kaga masa hasada, Allah ba shi wani abu. Allah baka kuɗi, Allah baka shugabanci, Allah baka jama'a, Allah ne bashi. Kai ma Allah baka wani abin da Allah bai bashi ba. Shikenan kowa ya riƙe bayar da Allah bashi. Walaqad karramna bani adam, Allah ya karrama dan adam. Ba zai a ce wannan mutum ba ya fi kowa komai, ba zai yiwu ba, babu shi. Ya fi kowa komai, ba zai yiwu ba. Yanzu in za ka ɗauko wanda fi kowa kuɗi, inda za a yi tsere sai ga wani yaro zunubin da aka yi a duniya tun a lahira kan a sako. Annabi Adam aka masa hasada, wai masa hasadan nan? Iblis. Kuma har yanzu cutar tana nan tana rabuwa, tana kewaya cikin ƴaƴan annabi Adam. Mun gada, mun koya hasada. Ba a taɓa samun al'umma sun samu ci gaba ba in suna hasada wa junansu. Ko a masallaci, ko a makwabta, masallacin unguwa ana samun wani hasadar. Ban ce alura ba, in ka gani kada ka faɗa. Amma sai ga gida ga gida an zo sallah, idan sallah sai kalli kafarsa ta sha mai tana laushi malam, kai wani kafarka ta bubbushe. Ce ai irinsu ne ba sa zakka, ba sa sadaka. Wallahi malam sai ka ji kana masa fata na sharri ma, wal iyaz billah. Shi kuma bai san kana buƙata ba, sai ɗauka a ƙoshe kake, ko kuma ya bayar ya bayar, hankalinsa bai zo kanka. Dan adam ne shi, ba zai a ce ya san komai ba. Eh, ba kowa ba ne yake da wani hangen nesa ya baka baka tambaya ba. Wanda ya baka kuwa kai masa addu'a, eh, kai ma Allah baka bayar, abin da ake so kenan. To lalle mutum kada ya hasada. Wala tabaghadu, kar ku dinga bagda, kiyayya, tsana, na tsani wani, bana son ganin wani, bana son labarin wani. Me wanka ce ma koda Iblis ne ka gan shi aljanna zaka shiga, sha sha. Ko Fir'auna ka gani aljanna zaka shiga, aljanna ta su ce, a ba ta su bace, kowa gidansa daban aljanna. Alal ara'iki yanzuruna, suna kan gado na aljanna malam, suna kallon gurare abin kawatawa aljanna. Muttaqina fiha alal ara'iki. Allah ka ba mu aljanna. Ba ruwan da wanda yake ci, kai dai ka tsira ka shiga ciki. Sannan wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah ƴan uwa. A wani hadisi sanan ce al-muslim akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Unguwan mu ɗaya ba unguwan mu ɗaya ba, masallaci hada mu, masallaci bai hada mu ba, mota ta hada mu, kasuwanci ya hada mu, dai mai ilimi ya hada mu. A'a, al-muslim akul muslim. Kada ce sai na san ka zan maka sallama, sai na san ka zan maka rahama, zan tausaya maka. A al-muslim akul muslim. Wa kunu ibadallah, ku zan bayan Allah ikhwanan, wa dan uwansa fiye da kwana uku, fiye da darare guda uku. Bi ma'ana ina zuwa gidanka, na saba ina zuwa gidanka, sai kawai ne kwana uku nake zuwa, to bai halatta ba. Amma wannan ba ana nufin sai na karaɗe gidajen dangin ƴan uwana ba, babu laifi. Kwana biyu, kar ka dake uku, kai haƙuri ka yafe masa ka je, saboda a samu zaman lafiya, a samu farin ciki, a samu abin da ake so. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi da Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf, da Imam Bazzar na Tayalisi da Humaidi, Ibn Majah, Imam Nasa'i. Hadisi ya zo ta hanyoyi da dama, wanda hadisi ne insha Allah yake daraja ta sahih. Lokaci yayi ne? Lokaci yayi? Tayyib, to ma dora.